Ta yi asfala safilina. Fetur ɗin nan, Shehu, kuma Shehu, an hana zumunci, an hana zumunci. Shehu, ana so a je harkar zumunci, a sadu da yanwa. Shehu, fetur ya kai ya fi kusan 2000, Shehu, a Najeriya nan. To Shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa a yi mana canji kawai, Shehu. Ga matasa ne, Shehu, masu zuciya, masu kishi. To Shehu, a kawo mana mutanen Allah, mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su fuskanci Allah.
A hukun dangi Hausawa, marabanku, barka da. Ina fatan alheri ga Hausawanmu, musulmanmu da kiristocinmu da 'yan addinin gargajiya ko kuma addinin kakanni na gado. Na turo bidiyo ne guda biyu da takarda guda uku. Bidiyo na farko yana ɗauke da wasu mutane wa'anda dai suke duk mutumin da yake inkarin cewa ko kuma yake ganin kamar zuwa ana roƙon Ɗan Fodiyo, wannan ƙazamin ɗan iskar la'ananne mal'unin da shi da zuri'arsa, da yake inkari cewa ba a yi mashi bauta, to ga dai bidiyo nan yana ta bayyana. Nan wani ne ya zo yake ta faffaɗan matsalolin Najeriya. Wai wannan ɗan iskan shi da bai kare kansa ba ma daga tarin ƙasa da ƙaton nauyi da aka ɗora masa, amma shi ne zai yaye ma matsala. Wannan kaɗa'an shirka ce, shirka ne, ba musulunci ba ne. Babu a addini, babu inda aka ce ka tafi kabari, kabari ko na annabi ba a ce ka je ka yi wa irin wannan roƙon ba. Ga dai shi nan. Shi kuma takarda na wannan bidiyo na biyu, shehun malami Bello Yabo ya gudu daga Fulatanci ya biyo dangin babar shi Gobirawa. To amma shi kuma abin da ya manta, ko kuma tun da ya ce mutane ne suke ziga suke gaya masa, gwamnati ce suke gaya masa, saboda yana sukan 'yan ta'adda 'yan uwan shi, yana sukan su, yana ce musu matsiyata, sai suka ce mashi bagobiri, wai ya bi dangin babar shi. Kun ga tasirin uwa, tasirin auren 'ya'yan dangi kenan. In ka auri 'yar uwarka ko 'yar jinsinka, nonon da ka sha zai biyo maka, tunda shehin malami Sububu mai gaskiya, dan ni duk ya fiye min wa'annan malaman, ya faɗa ko nonon ko Bahaushe idan ya sha nonon Bafillata, ga dai shi ta juye. Bello Yabo ya ji haushi ana gaya masa ɗan bagobira ko kuma bagobiri ɗan gobira, yanzu ya fito ya faɗa, amma ba a kankare asali ko ƙabila. Ai wannan tasirin uba a kan ɗa, ƙarfin uba. Dole haka za ya haƙura.
Kuma muna ɗan mahammai, insha Allah yanzu Halilu Sububu yana wuta. Allah ko ba a sa shi ba, Allah ka sa Halilu Sububu yana wuta. Allah ka sa Halilu Sububu da waɗannan da aka kashe tare da su, Allah ka sa su wutar jahannama. Da duk waɗanda aka kashe bisa ga wannan hanya tasu. Sannan ku diba ku gani inda kuka sanin ba abin ƙwarai ba ne. Yanzu ba su na kashe sarkin Gobir ba na Sabon Birni? Madalla, wai magana sarkin Gobir da shi ne Bello ɗan Gobirawa, na yadda ai gara ka zan ɗan Gobirawa da ka zan ɗan ɓarawo. Ɗan ɓarayi, ɗan kidnapper, ɗan bandit, ɗan murderer, ɗan raper, ɗan terrorist. Ba gara ka zan ɗan Gobirawa da ka zan ɗan waɗanga miyagun abubuwa ba? To yau in an ka ce ƙabilar su, da mi za a siffanta su? Sata. Yau an ka ce ɓarawo, wa za a kawo a Najeriya? Suwa? Ɓarayi. Ba su ɗaya ka sata ba, amma yau ba ƙabilar ta shahara da sata kamar su. Kaga sun lalata ƙabilar. Kaga ɓarayi. Sannan bandits. Me ma'anar bandit? Ɗan ta'adda shine bandit. Yau in an ka ce bandit, cikin kowace ƙabila akwai bandit, amma wace ƙabila ta yi shahara da banditry? Tasu. Sun ɓata ƙabilar. Sannan abin ga kidnappers. Me ma'anar kidnapper da Hausa?
Dole haka za ya haƙura, kuma ya faɗo halayensu. Haka zai haƙura Ya zauna ciki ya ta astaghfirullah. Amma dai mune masa kallon ɗan uwanmu ta wani fannin, tunda yana iya faɗar gaskiya, tasirin nono ya mishi ƙarfi. Sai kuma ta biyu, takarda hotuna wa'annan la'anannun 'yan iska ƙarmatawa, Allah ya isa tsakaninmu da su. Kai wallahi duk musulmin da yake bin bayan mutanen nan ya tuntuɓi imanin shi. Magana ta Allah, ba musulunci yake ba. Yaushe mutane za a kama mutum hannu dumu-dumu da taimakawa 'yan ta'adda, ku haɗu ku tafi wai ku rubuta takarda akan cewa yarfe ake mar da siyasa? Wai kuma hujjarsu cewa yana taimakawa malamai ake son a kankare a ɓata mashi suna. Ya kamata dai duk mai hankali, in aka ce Council of Ulama, ba wani malami a Najeriya da baya cikin wannan shegiyar ƙungiyar wadda ba ta da wani amfani. A shekara 8 ko 10 ma ana yaƙin ku. Shekara kusan 10 tun mulkin bara ana yaƙar mutane, ana yaƙan musulmai, ana yaƙar kiristoci da 'yan gargajiya. Ba ku taɓa fitowa kun yi magana ba, ko da kuke cewa kuna wakiltar musulunci, ba ku taɓa yi ba. Babu wani jaje, babu wani wannan. Amma ku zo rana ɗaya saboda an kama masu ɗaukan nauyin ku, ku zo ku dinga cewa za ku wanke shi. Wannan abun kunyar har ina? Gaskiya ni wanda ma yake nuna goyon bayan mutanen nan, to a tuntuɓi imanin shi. Ko da a cikin Hausawa yake, a tuntuɓi imanin shi. Gaskiya ina da ja a lamarin shi. Sannan a cikin takardar ko kuma a cikin bayanin suna magana ya taɓa riƙe kwamitin tsaro a mulkin Buhari. To wannan maganar shi ma muna da tambaya kenan, shi tun a ma mulkin Buhari yana da hannu, yana sa za mu tuhume shi da gudunmawa da badawa da ba da gudunmawa wajen salwantar da rayukan miliyoyin musulman Hausawa na Arewa da kiristocinmu da kuma 'yan gargajiya. Adadin ba mu san adadin wa'anda aka kashe ba, saboda za su haura miliyan 7. Allah ne ya san adadin mutanen da aka kora daga mahallinsu. Allah ne ya san adadin dukiyar da ta salwanta ta sanadin wannan mutum. Gaskiya ba na goyon bayan wannan tafiyar, wannan takarda ko kuma wannan yunƙuri da malamai suka yi. Da wannan muke gaya muka tabbatar da ƙaramita ne da malamansu da sarakunansu da 'yan siyasarsu da 'yan bokonsu, wallahi duk bakinsu ɗaya. Kai har Bafulatani ɗan iskan gari na cikin unguwa ma, wanda ko Fulatancin baya ji, bai ma san ko zo in kashe ka daga Fulatanci ba, wallahi duk yana ciki, yana goyon baya. Da kai masa maganar Fulani zaka ji yana cewa ba wanda ya kai su asali, zaluntar su aka yi, zaluntar su aka yi. Allah dai ya kiyaye. Ya kamata Hausawa.